الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah da ya halicci ɗan adam da ɗigon maniyyi kuma ya daidaita halittarsa, tabaraka wa ta'ala. Godiya ta tabbata gare shi da ya ce mun halicce ku da turbaya, muka halicce ku da turbaya, muka halicce ku da ɗigon maniyyi, kuka zama jini, kuka zama tsoka, don mu bayyana muku mu suwaye. Muna tabbatarwa a cikin mahaifa abin da muka so zuwa lokacin da muka ambata. Sannan mu fitar da ku kuna jarirai har ku kai matsayin girmanku. Akwai wanda zai kai Allah ya ɗauki ransa, akwai wanda za a ajiye shi ya tsufa har ya dawo yana mu'amala irin ta yaro ƙarami. Da ya san abu amma ya wayi gari bai san shi ba, ya manta sunansa, ya manta komai nasa, ya dawo yana kashi a wando kamar yadda jariri yake kashi a wando, ya dawo yana cin ƙasa kamar yadda yaro mai rarrafe yake cin ƙasa. Man yuraddu ila ardalil umuri likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Godiya ta tabbata gare shi da ya girmama ɗan adam. Allah ya girmama ɗan adam dan ku ga matsayinsa sai ya ɗaga shi ya mai da shi babba. Godiya ta tabbata gare shi da ya fifita wani akan wani a cikinmu. Ba yanda za a yi a ce dukanmu kanmu ɗaya kuma ya zama daidai muke, ba haka ba ne. Dole akwai fifiko. Gidanku za a haife ku uwa ɗaya uba ɗaya, amma sai ka ga ƙaninka ya fi ka ƙiba, ƙaninka ya fi ka kauri, ƙaninka ya fi ka fari. Haka abin yake. Amma kai ne yayansa, a ganka baƙi, a ga ƙaninka fari. Allah ya halicce ku a gidanku, wani a bashi kuɗi su yi masa yawa, wani kuma a bashi talauci ya yi masa yawa. Allah ya haife ku a gidanku, wani ya zama shugaba, wani kuma ya zama talaka miskini, in ya zo wuri ma ba a san ya zo ba. Haka Allah yake fifita wani akan wani. Ka yadda kamar yadda ka fifita wani ya fi wani tsawo, baka jin haushi saboda wani ya fi ka tsawo, to bai kamata ka ji haushi ba dan wani ya fi ka ilimi, bai kamata ka ji haushi ba dan wani ya fi ka arziki, bai kamata ka ji haushi ba dan wani ya fi ka sarauta ko ya fi ka mulki. Huwallazi faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi. Allah shine ya fifita sashen ku akan sashe a wajen arziki, shi ya faɗa da matsayi. Amma duka ɗan adam a jumlace Allah ya girmama shi. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah da kansa ya ce mun girmama ɗan adam. Halittar ɗan adam, duk halitta da Allah ya a duniya, babu halittar da Allah ya girmama ta ya mutunta ta irin halitta ta ɗan adam. Ashe a jumlace ɗan adam halitta ce mai daraja, to ya kamata ka mutunta ɗan adam, ka daraja ɗan adam. Wannan huɗuba tana magana ne akan mutunta mutane, wa mai girma girmansa, kowa a tsayar da shi a inda Allah ya tsayar da shi. Ƙarami ya girmama babba, babba ya tsare mutuncinsa kada ya ci mutuncin ƙarami. A samu tarbiyya, ‘ya'ya su girmama iyaye, ƙanne su girmama yayye, a girmama dattawan da ke cikinmu masu farfara, a mutunta su. Wannan rayuwa ta zamani da muke ganin duk ɗaya ne saboda wata abu ko wani abu na duniya da muka samu, wallahi ba daidai ba ne, ba ɗaya ba ne. Yau ai yatsun hannunka ma kaga ba iri ɗaya ba ne. Ga su a jikinka suke, naka ne kai Zaidu, amma sai Allah ya sa wannan gajeriya, wannan bata kai wannan ba, wannan tafi tsawo, wannan tafi, kuma dole haka suka haƙura suke zama a junansu, ba sa faɗa. Wannan baya hasada da wannan dan wannan ya fi wannan. Wannan misali ne na hankali. Mai dabara wanda ya san rayuwa shine yake haƙuri da inda Allah ya ajiye shi, baya bakin ciki, baya hawan jini saboda wani ya fi shi, bai damu ba. Mu kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ina gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ni'imomi, wasu na bin wasu, ni'imomi masu tarin yawa. Ina shaidawa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, shi kaɗai yake tabaraka wa ta'ala, ba shi da abokin tarayya, ba shi da aboki, ba shi da sa'a, ba shi da kini, tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwana, Addinin Musulunci addini ne mai tsari, addini ne da ya koya wa ɗan adam yaya zai girmama kansa. Kai kanka an koya maka yaya za ka mutunta kanka da kanka, kuma aka ce kai kanka akwai hakkin Allah a kan kanka, in ka cutar da kanka Allah zai tambaye ka, wa inna li nafsika alayka haqqa. Gangan jikinka yana da hakki a kanka, ballantana wani dan uwanka. Addinin Musulunci addini ne da ya koya mana ya za mu girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, yaya za mu girmama shugabanninmu, yaya za mu girmama maƙotanmu, yaya za mu girmama abokananmu, yaya za mu girmama dukkan 'yan uwanmu, yaya za mu tsare mutuncinsu da kimansu, mu zauna lafiya da su. Duka Musulunci ya koya mana wannan. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Amma duka wannan ba sa yiwa sai da cikakkiyar da'a da umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi ma dama matuƙar ƙananansu suna girmama manyansu. Ku ji wannan maganar. Mutane ba za su gushe ba a cikin alkhairi idan suka kula da tarbiyyar ƙarami ya girmama babba, sannan kuma ya zamanto shi babban ya tsare girmansa, bai zama babban banza ba. Matuƙar mutum yana shugabantar mutane, to ya kamata ya rinka sifantuwa da hali irin na shugabanni. Matuƙar jagora ne a gida, ya kamata ka sifantu da ɗabi'a irin ta mai gida. Matuƙar shugaba ne kai a makaranta, ya kamata ka sifantu da hali irin na shugabannin makaranta. Kowa ya tsaya inda Allah ya tsayar da shi. Matuƙar babba ya tsallako ajin yara sai yake mu'amala irin ta yara, to ya zubar da girmansa ta yadda ƙananan za su zo su keta masa mutunci. Shi ya saba wa Allah, su ma da suka keta shi sun saba wa Allah. Matuƙar yaro bai yadda cewa shi yaro ba ne, ya shiga ajin manya, ya shiga mu'amala irin ta manya, ya ɗora wa kansa girman kai da rawanin tsiya, to ya saba wa Allah kuma zai gamu da wulakanci a rayuwarsa. Lalle ne manya ku ji ƙayin na ƙasa da ku. Yana daga cikin wato abin da ke na baƙin ciki da bashin rai a yau, za ka ga samarinmu suna mu'amala da dattawanmu, iyayenmu da ke cikinmu, muke mu'amala da su ko a masallaci, ko a kasuwa, ko a wurin aiki, ko a ma'aikata, ko wurin sana'a, ko a hanya, ko a tuƙi, ko menene. Ku lura da kyau irin yadda mu'amala take kasancewa. Waye yau ake ɗaga masa ƙafa saboda furfurarsa? Sai kaɗan daga cikinmu. Tarbiyyarmu ta yi ƙasa dangane da ƙanana su kula da yara. Tun a gida mun zubar da tarbiyyar 'ya'yanmu, ba mu nuna wa 'ya'yanmu girmanmu ba. Uba ya zubar da girmansa, na faɗa ɗazu, saboda haka 'ya'yansa za su zama sun zama kai ɗaya. Iyaye suna mu'amala ta zubar da kima. Ku karanta tarihin iyayenmu na da, yanda suke zaman gida. Matar mutum za ka ga yanda take girmama shi, take mutunta shi a shekarun da, ba irin wannan girman mazajen yanzu suke samu ba. Saboda an nuna musu matan na yanzu da ke da mijinki duk ɗaya ne, ba ku da bambanci, ko da ku ya girme ta a shekaru. Wannan rayuwa ta ganin ni da kai ɗaya ne ba daidai ba ne. Lallai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza su suke gaba, su suke da ƙarfi akan matansu. Ya ku yara matasa, ya ku 'ya'ya, matsalar da ake samu ta rashin tarbiyya a gida, iyaye ba a ganin mutuncin iyaye, wallahi ba zai kai mu ga gaci ba. Malam, yanzu kana tare da ɗanka a gida, da yawa cikin 'ya'yan musulmi yau ba sa iya zuwa su gaida iyayensu saboda uwarsu bata koya musu ba. In uban yana ta ƙoƙarin ya koya musu, uwar ba ta koya musu, ko kuma uwar kaɗai take koya musu ya za su gaida iyayensu, amma uban bai damu ba. Yaronka yau za ka kwanta asibiti baka da lafiya, ya iya zuwa fa ya tambaye ka kuɗin break, ya iya zuwa ya tambaye ka kuɗin kaza, ya iya zuwa ya tambaye ka abun kaza, amma bai iya in ka shiga matsala ya zo ya tsuguna ya ce baba ina kwana, ya jiki ba. Da yawa yaran yanzu haka suke, kana kallon sa yana kallon ka, ku kana a gida ɗaya ba zai iya cewa baba ina kwana ba. Idan ya ce ma baba ina kwana, kalmar ita ɗaya zai gaya ma ina kwana. Ba a koya musu ina gajiya, yaya jiki, ya kake ciki ba, ba sa yi. Sai dai yaro ya zo tsegege ya tsaya ma, ni an ce a bani kaza, yana tsaye kana zaune. Haka suke, saboda a makarantar boko Da ake koya masa boko, ba a koya masa ya girmama ubansa ba. Turanci aka koya masa da lissafi. An nuna masa rayuwarsa kawai ya iya turanci ya ci takardarsa, shine kawai rayuwarsa. Kuma an nuna masa idan ya yi ilimi shi fa daidai yake da kowa. Bature bai nuna wannan tarbiyyar ba. Dole mu musulmi sai mun koyi wannan tarbiyya. Idan kun lura da kyau, rayuwar birni da rayuwar ƙauye ba iri ɗaya ba ce. Yanzu yaranmu na ƙauye, wallahi kana zuwa ko ziyara ne, za ga ƙananan yara za su zo su ta gaishe ka, su ta gaishe ka, su ta gaishe ka, su ta gaishe ka. Amma wallahi 'ya'yan birni ba haka suke ba. Ka yi baƙo, ƙaninka ko ƙanwar mahaifiyarka ta zo, yaranka suna kallon ka, kana suna kallonta, tana kallon su, ba su iya zuwa su ce mama ina kwana ba. Abokananka za su zo gidanka ziyara, ɗanka bai iya zuwa ya gaida abokinka ba, sai ka ce kai ba za ka je ka gaishe shi ba. To kai kanka gaisuwar sai ka nemi ya yi maka. Kai ba za ka gaishe ni ba. Yawa yawan iyaye yau gaisuwar sai sun nema, sai wanda Allah ya taimake su suka samu nasara suka fi ƙarfin 'ya'yansu. Ɗan da bai iya zuwa ya gaishe ka ba shine in ka mutu a kabari zai je ya ziyarci kabarinka. Ɗan da baya tausayin ka, gani yake abin da kake samu na duniya baka taimakon shi. Kun san cewa yanzu an yi lokacin da ana haɗa mitin tsakanin 'ya'ya da uwa, yaya za mu yi mutum murmushe ubanku? Kun san ana wannan? Wallahi duk wanda ya sakaci a gidansa sai ya zama takarda mara amfani. Za su yi ta yi ba kai, kuma duk abin da suka yanke shawara sai ka yi, ko kana so ko baka so, saboda sun haɗe maka baki, saboda babu tarbiyya. Zama ce kurin ta duniya kawai. Yau a masallaci za mu zo, za ku lura, mu zo mu yi sallah, akwai dattawa masu furfura a cikinmu. Waye yake tunanin wannan dattijo ne, bari in ba shi wuri ya wuce, sannan ni na zo na wuce? Za mu ɗauki takalma, ga dattijo tsoho ya zo zai ɗauki takalmansa a masallaci. Wa yake tunanin yau bari in nema wa dattijon nan takalminsa in bashi saboda yana dattijo ne mai shekaru? Muna hawa mota a bakin titi, wa yake tunanin wannan tsoho ne, dattijo ne, ya fi ni shekaru, in girmama shi in fara sama masa mota kafin na hau? Ina tuka mota, wa yake tunanin wannan dattijo ne ya mun kaza ba daidai ba, kar in masa rashin kirki? Rashin tarbiyya. Zan buga mana misali guda ɗaya abin da ke faruwa a garin nan, dan faɗa ne dan a gyara, don rashin tarbiyya da yawa yawa sai wanda Allah ya kuɓutar cikin masu tuka mashin ɗin a daidaita sahu ɗin nan, yaran nan. Yaro zai maka rashin kirki, tuƙi na ganganci, kuma kana magana sai ɗura maka ashar. Dan Allah, al'ummar Kano ba haka ake yi ba? Yaro ne ƙarami, watakila wani bai gama sakandare ba, abin da ya iya kawai shi ya maka ba daidai ba, kana masa magana sai ya ɗura maka ashar. Haka ake yi. Ko ya zo ya tsaya maka, kayi kayi kayi, ba zai kula ka ba. In kai magana ya zage ka, ya zagi iyayenka. Ba wanda yake ganin girman ɗan uwan shi. Ba na tunanin wannan dan ya fi ni a shekaru, a musulunci yana da wani hakki in mutunta shi. To mu'amalar yau yara da kibaru sinni, shugabanni ko jagorori ko masu shekaru ko iyaye ko dattawa, tana buƙatar gyara. Mu gyara tun daga gidajenmu. Yanzu a gidanka kana da yara guda uku, huɗu, biyar. Wallahi yaro ƙarami ɗan shekara 7, 8 ba zai iya buɗe baki ya ce yaya wa yayansa ɗan shekara 17, ɗan 20 ba. Baya faɗa, sunansa yake faɗa ƙasa ga gaba ɗaya. Kai wasu gidajen ma uwar sunanta ake faɗa directly, ba a ma cewa umma ko mama. To yanzu wanda yake masa wannan, ko wani abu ya shiga tsakaninsu, ga ƙaramin yaro ya rufe yayansa da zagi, ya ci mutuncinsa, uban yana kallo ba zai tsawatar masa ya ce wannan ba yayanka ba ne, ya kamata kai mai ladabi ba a yi musu. To shine idan ka mutu za su yi biyayya wa wannan yayan nasu? Mu gyara daga gida, muka zubar da darajar, muka zubar da mutuncin. So girmama na gaba wani abu ne da musulunci ya zo da shi. Addinin musulunci ya zo da tsarin wani ya mutunta wani. Alƙur'ani ya zo ne ya koya wa mutane yaya za su girmama annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya za su yi mai ladabi, yaya za su girmama kawukansu, yaya babba zai girmama ƙarami, yaya ƙarami zai girmama babba. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa baya daga cikinmu man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Duk ƙaramin yaron da baya ganin girman babban da shi baya cikinmu. Duk yaron da bai da ladabi, wanda ya fika da kwana ɗaya a gaban ka yake.
Duk yaron da baya girmama na gaba da shi baya cikin mu. Na gaba da kai fa ba wai sai yayanka na gidanku ba, a ko ina na gaba da kai din yake, a ko ina. Annabi ya ce idan dai baka girmama shi to baka ciki. Haka kuma dukkan babban da ba shi da tausayin na ƙasa, annabi ya ce baya cikin mu. Hadisi ne sahihi ingantacce. Annabi ya daɗa faɗa cewa yana daga cikin girmama Allah girmama mai furfura musulmi. Girmama Allah ne girmama dattijan da yake da furfura musulmi. Abu Dawud da ya ruwaito shi da isnadi hasani. Shi mai furfura ko yaya ya cancanta ka bashi girma, ka mutunta shi. Idan ka gan shi a hanya to ka san na gaba da kai ne. Idan kun haɗu a masallaci ka san cewa yana gaba da kai. Idan mu'amala ta zo ka ɗaga masa saboda girman da yake da shi. Allah ya bashi wannan mutunci, annabi ya faɗa. Musulunci ya zo da kyawawan ɗabi'u masu kyau ƙwarai da gaske. Ya zo da magana akan na gaba, wani ya girmama na gaban shi kuma wani ya girmama malaminsa. Ɗalibi ya girmama malami, kuma musulmi a dunkule ya girmama ɗan uwansa musulmi, musamman mai furfura da na faɗa. A ji tausayin yara, a ji tausayin mata. Yana daga cikin girmama malamai da girmama na gaba, da malami da wanda yake na gaba da kai ne, mahaifi ko ƙasa da haka, to ba a yin magana a gabansu sai da izininsu. Ka koya wa 'ya'yanka a gidanka, kada yaro ya magana sai ka ba shi dama ya magana. Ka koya wa ɗalibanka a makarantarka, kada ɗalibanka ya magana sai da izininka. Kada 'ya'ya su yi magana a gaban iyayensu sai da yardarsu. Ba gashi mun karanta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam tarbiyyar da yawa sahabbai, idan yana musu magana ka anna ala ru'usihim at-tayra, kai ka ce tsuntsu ne akan saboda tsaban nutsuwa. In tsuntsu yana kanka ai tsayawa kake kar ka kada. Da Allah ya saukar da ayar ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya wanda kai imani kar ku daga sautin ku sama da sautin annabi. Wani daga cikin sahabbai malam sai ya ce ya shiga uku, ya lalace, ya banu, ya daina ma zuwa gurin annabin sallallahu alaihi wasallama. Annabi yake tambaya ina wane, sai aka ce ai ya daina zuwa wurinka saboda shi Allah ya yi shi da babbar murya, yana da babban sauti, baya iya magana a hankali, in yi magana da babbar murya yake yi. To kuma Allah ya hana a daga sauti a gabanka. Shi yasa ya ce ya haƙura ma da zuwa, gwanda ya zauna a gida don kar ya saba wa Allah. Sayyidina Abubakar bayan saukan wannan ayar shi ma aka ce idan ya zo yana yi wa annabi magana sai annabi ya ce Abubakar daga muryar kaman bana jin me kake faɗa, saboda an koya musu tarbiyya da ladabi. Amma mu yau haka muke malam. A yanzu ba ɗalibi da malami, malami zai zo ana tambayansa a guri, kafin malami ya ba da ansa ɗalibin tuntuni ya ba da ansa. Haka muke saboda mun iya zuwa majalisi, mun saba jin Bulugul Marami da Umdatul Ahkam da Riyadus Salihina. Ko yanzu yanzu malami zai magana a gabansa, ɗalibin zai ci gyaran sa, ya gaya masa magana, ya ce masa ba haka ba ne, saboda ba a koya mai tarbiyya ba. Tambayan Imamu Maliku aka yi akan hukuncin tsatsefe hannu a alwala, ya ce laisa bi shay, ba komai ba ne. Ashe akwai hadisi da ya yi umarni lalle in an yi alwala sai an tsatsefe hannu, yatsun hannu da na ƙafa, musamman na ƙafa. Ina jin almajirinsa Ibn Wahab ko wani shi yana majalisin ya san cewa yana da hadisi sahihi ingantacce daga annabi da ya ce, amma ga Imam Malik ya ba wa duniya a fatawa ba komai. Wallahi bai iya buɗe baki ya ce masa a ai akwai hadisi ba. Wallahi in yanzu ne baka isa ka ɗaga ba, wani sai ya taka maka birki, kuma zai ɗauki jarunta a ce tab ashe wani yana da ilimi, yana cin gyaran malamai ma. Me ya masa? Bin sa yayi gida a hankali, ya ce ya Imam, ya girmama shi. Su daman ba sa magana ma sai sun ce yarhamukallah, fataha Allahu alaika, Allah ya maka rahama malamina, Allah ya maka buɗi, Allah ya ji kanka da rahama. Maganar da ka faɗa kaza, na san akwai hadisi daga annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce kaza kaza kaza. Imamu Malik ya ji daɗi, ya ce asnid lana sanada, ba mu isnadi mu ji har zuwa annabi. Ya kawo mai isnadi tiryam tiryam har ga annabi alaihi salatu wasalam, ce annabi ya yi umarni an yi alwala a tsatsefe hannun yatsun hannu, ya ce ko yatsun kafa, ya ce to gobe in na zo zan canja wannan fatawa.
Yana zuwa ya ce wa ɗalibai, abin da na gaya muku jiya ba haka ba ne, ga hadisi ingantacce daga Annabi. Duba ladabi, duba tarbiyya. Sunna ba za ta yi ba sai an ɗabbaka abin da magabata suka ɗabbaka. Kuma duk wanda ya keta wani, sai Allah ya keta shi, kuma sai ya ƙayyade masa wanda za su keta shi. Yanzu akan girmama wannan, malamai suke cewa duk saurayin da ya girmama dattijon gaba da shi, ya girmama na gaba da shi, ko da shekara nawa ne, to kafin ya mutu sai Allah ya nuna masa wanda za su zo su yi ta girmama shi na ƙasa da shi. Haka kuma duk wanda baya ganin girman na gaba da shi, saboda Allah ya bashi wata dama, ko ya waye, ko ya iya rasar kunya, ko ya iya kaza, zai iya buɗe baki ya faɗi abin da ga dama akan kowa, ya iya bakar magana, ya iya gatsali, ya iya kaza, saboda ba yanda za a yi da shi, kafin ya mutu sai Allah ya ƙayyada masa ƙarami ya zo ya keta shi. Kama tadinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Kuma kar ka yi bakin ciki, kar ka damu, abin da kai ne aka yi maka. Sheikh Aidul Qarni rahimahullah, ay hafizahullah, yana ba da labari wata rana, yana cewa akwai, yana bayani akan kama tadinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Wani bawan Allah ya je yanka ubansa haka kurin, ya je ya ɗauki makami ya yanka ubansa, ya ɗauki ubansa ya kai shi daji ya yanka shi. Yaya aka yi ya manta? Allah ya bashi ‘ya'ya maza lafiyayyu ƙarfafa. Bayan ya tsufa, ya yi furfura, baya gani, ɗansa ya kama shi ya ce, "Zo mu je unguwa." Ya manta tsiyar da ya shekaru 80, shekaru kaza. Ɗansa ya kai shi ya ce, "Yau zan yanka ka a nan kamar yadda ake yanka rago." Ya ce, "Subhanallah, ibnun yazbahu abahu, subhanallah, yanzu na zai yanka ubansa." Ya ce kawai sai ya tuno shi ma fa ashe a nan ya yanka ubansa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ta yi aiki, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. So haka duniyar take, taka sannu, bi a hankali. Da ka zama mai mutunci, to na bayan ka sai su zama suna maka mutunci. Ya ku yan uwana musulmi, yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da sahabbai. Riwaya ta zo daga Sa'id Samura ibn Jundub, Allah ya ƙara masa yadda. Ko da ke Jabir bin Abdullahi yake cewa wasu jama'a daga Juhaina sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna zuwa sai kawai wani yaro a cikinsu, ƙarami a cikinsu, kawai sai ya tashi ya miƙe zai kama yin magana Annabi. Sai manzon Allah ya ce, "Ina babba a cikin ku?" Ka ji tarbiya. Yanzu yau sau nawa kuke tafiya ku je mitin ko taro ko wani wuri, yaro ƙarami a cikin ku ya hana kowa magana, shi zai ta surutu saboda ya iya surutu ko saboda shi dan zamani ne. Tarbiyya tana da kyau. Na faɗa, mu koya wa 'ya'yanmu tun a gida. Idan muka yi nasara a gidajenmu, to za mu yi nasara a wajen gidajenmu. Annabi ya ce, "Ina babba a cikinku?" Yaro ya shiru, babba ya kama magana. Ga wani hadisi na Samura bin Jundub, ya ce, "Ni na kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ina da ƙwaƙwalwa, ina haddacewa da yawa abin da Annabi yake gaya mu." Ya ce, "Amma in an zo ana yin tambaya, ba wani abu yake hana ni na bayar da amsa a tambayan ba, saboda akwai mazaje cikin sahabban da sun fi ni shekaru, sai nake ga bai kamata in buɗe bakina ne magana a gaban manya-manyan sahabban da suka fi ni shekaru ba." Riwaya sahihiya, riwayar Imam Bukhari da Muslim. Saboda sun samu tarbiyya. Abdullahi dan Umar, wata rana Annabi ya taɓa yin tambaya akan wani abu. Amsar abin dibino ne, bishiyar dibino ne wacce ganyenta baya faɗuwa ƙasa, wacce take ‘ya'ya sau ɗaya a shekara. Annabi ya tambaya, musabaka ne cikin sahabbai, kowa ya kasa. Abdullahi dan Umar ya ce ya sani, amma me yasa bai faɗa ba? Ya ce saboda akwai manya-manyan sahabbai, akwai sa'annin ubansa Umar dan Khattab, akwai su Abubakar, akwai su Usman, bai iya yin magana ba. Sai da suka koma sai yake gaya baban shi, ya ce, "Ai na sani." Sai Umar ya ce, "Ka ina ma da ka faɗa." Ya yabe shi, ya faɗi alheri akan shi. Ashe sun samu tarbiyya. Girmama na gaba, mutunta na gaba. Ya ku yan uwana musulmi, mu sani cewa daga cikin abin da malamai suka karantar, girmama na gaba ko girmama malami, hatta tafiya ba a so kai tafiya a gaban malaminka. Tafiya ɗa da uba, Imamul Bukhari ya kawo hadisi a cikin Al'adabul Mufrad. Ka'idar tafiyar ɗa da uba, lallai uba ya zama yana gaba, ɗa yana bin bayansa. In ya wuce gabansa, to sai dai in ya hango wata ƙaya ne da ubansa zai iya takawa ko wani dutse, ya je ya kawar masa ya dawo. Amma yau dan Allah, ko a karatu aka tashi a masallatai na Ahlus Sunna, ku duba alakar malaman da ɗaliban, yanda ɗalibi yake zuwa, wani yana dukan kafaɗar malamin, wani yana tafiya yana take masa kafa.
Ana zolaya, har da zolaya ake wa malamai, zolaya. Mutum baya jin cewa wannan malaminsa ne da ya koya masa addini. Saboda me? Haka muka ginu. Wallahi ba addini ba ne, kuma ko da muna yin sa ba daidai ba ne. Da yawa ana zargin wasu a ce ai kaza kaza, ai kaza kaza, sai mutum ya baro bid'ar ya dawo sunnan kuma ya zama tantirin mara kirki. Yanzu da yawa daga cikin 'yan bid'an da ake zargin su akan wasu abubuwa, wallahi idan ka ga alakar su da 'ya'yansu, alakar su da malaman su, abin zai baka sha'awa. Amma sunnar fa yaya take? Akan sabanin siyasa ɗalibi zai iya buga waya wa malaminsa akan saɓani na siyasa, kurin ya ji yayi wata magana, wataƙila haka ne, wataƙila ba haka ba ne, ya ci mutuncinsa, ya zazzage shi. Wallahi tallahi, shekara 20, 30, 40 yana karantar da shi addini, amma akan wani abu da ya masa mummunar fahimta zai iya buga waya ya masa kaca-kaca, ya ce kuma ni ne wane, kuma mun daina zuwa karatun naka. Ka ji shirme da yake zuwa karatun malamin kaiwa. Duk ɗalibin da bai je karatun malami ba, wa ya cuta? Kansa ya cuta. Ka zo kar ka zo duk ɗaya ne. Ko gida ya zauna koyar da iyayensa da malaman da matansa, ya samu lada. Jahilci kenan da rashin ganewa, wannan akan abu na duniya. Amma can ba haka suke yi ba. Sunnan nan a daina da'awarta a baka, wallahi a yi aiki a aikace. Musulunci ya zo da mutunci da mutunta na gaba, da kimanta na gaba, da darajta na gaba. Shugabanka a wajen aiki ka fi ganin girmansa da mutuncinsa in yana maka magana sama da malamin da ya shekara 25 yana koya maka addini. Da masu bugawa malamai waya suna yi musu flashing, su kira, sai malami ya kira shi, damu ina da tambaya ne, wallahi ban da kuɗi ne a wayata. Haza min su'il adab, wannan yana cikin mummunan ladabi. Wani text zai maka, sai ka ya maka tambaya a text, sai ya ce "Is urgent please, da gaggawa nake so ka ba da ansar." Kaji sai ka ce shi ya saka maka kuɗin katin, da yake kai malami ne, tunda kana karantar da addini, kaji ka jiyo duk abin da ya zo shikenan sai ka yi. Wataƙila bai da kuɗi. Yanzu wannan ladabi ne ka tura wa malamin ka tambaya ta text message, ba shi ya ce ka tura mai ba, kuma ka ce ya sauri ya baka ansa? Ko yana buga masa waya, "Assalamu alaikum, da Allah mai hukuncin kaza?" Babu ina gajiya, Allah ya kara maka lafiya, Allah ya saka muku da alheri, babu wannan. Sun da ma'aikacinsa ne yana masa aiki, kurin bari ya masa fatawa direct. Wallahi da yawa haka muke yi. Mu gyara. Musulunci ya zo da ka mutunta na gaba da kai. Zance aka ce kar ka fara sai da izininsa. Ba a so yawanta surutu a gaban shi a majalisin karatu. Haramun ne a wajen malaman ilimi suna magana akan ɗalibai, haramun ne yin magana malami yana koyarwa. Amma yau ana karatu a masallaci, wani zai zo a kira shi a waya a cikin jama'a, zai ɗauki wayan, ba uban da ya sai mai magana. Ana tafsirin Qur'ani, ana karanta hadisin Annabi, za a kira shi a waya, ba zai kashe wayar ba, kuma zai ɗauki wayar a cikin mutane, kuma ya amsa wayar, kuma ya ci gaba da zama. Mai text message yana yi, mai WhatsApp yana yi, mai chatting yana yi, kuma wai ana sauraron ilimi. Na tafo majalisi, na zo wajen karatu, ka zo yawo dai. Mu gyara, mu mutunta kanmu, mu mutunta ilimin da ake bayarwa. Wannan shine abin da magabata suka faɗa, kuma da shine za mu ci nasara. Ya ku yan uwana musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koya wa sahabbansa tarbiya. Wallahi daidai da ƙofa in sun zo za su kwankwasa masa, ba sa dukan ƙofa gab gab gab. Ka san da me? Da farcin yatsu suke kwankwasa masa ƙofa in za a kwankwasa, koyes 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 koyes, ta yadda ba zai ji damuwa ba. Amma yanzu haka kake in ka zo gidanku an rufe? Haka kake? Ku duba ba, saboda mutunta juna, shari'a cewa ta ko sallama ne ka zo kai guda uku, ka nemi izini guda uku, in ba a yi ba ka juya ka tafi. Amma yanzu mutum sai ya zo ya maka sallama 27. Waya mutum sai ya buga maka ɗaya baka ɗauka ba, biyu baka ɗauka ba, uku baka ɗauka ba, bai yadda kana da uzuri ba, sai ya buga maka sau 40, saboda yana da wata buƙatar da sai ka ɗauka a lokacin. Kuma ƙin ɗaukan laifi ne, amma kai baka da uzuri. Ba ma yi wa junanmu uzuri a wannan babin. Wataƙila wayar faɗuwa ta yi, wataƙila ya batta a kasuwa, wataƙila yaron sa ya ɗauke ta, wataƙila a sale ya sa ta bai gani ba, wataƙila ya sa caji ya tafi, wataƙila, wataƙila, wataƙila. A azhar kasira la tu'addu wa la tuhsa. Kawai yanzu in na buga waya dole sai an ɗauka, in ba a ɗauka ba sai in ce an ci mutunci na. Kuma wani in ya buga sai ka biyo, sai ka biyo shi, ko ya cancanta ka biyo shi ko bai cancanta ba, sai ka biyo shi. Dan me yasa kaga kiransa baka biyo shi ba? To wataƙila baka da kuɗin da zaka biyo shi, Wata bi su. Yaya za mu rinka ɓata alaƙar da ke tsakaninmu akan abin da bai kai ya kawo ba? Ka yi ta gaba da ɗan uwanka akan wannan. Wannan yana daga cikin qillatul ihtiram, ƙarancin girmama juna. Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Tarbiyya da Qur'ani ya musu. Ya ku yan uwana musulmi, mu sani cewa malaman musulunci, Allah ya musu rahama, irin su Imamun Nawawi, aka ce har babu yayi mai zaman kansa a cikin Riyadus Salihina, yana nan ya ce babu tawqiril ulama, babin da ke magana akan girmama malamai da girmama dattawa tsofaffi da ahlul fadli da duk wani mai falala mai matsayi, da gabatar da su akan wasunsu, da ɗaga musu matsayi wurin zama, a ba su wurin zama na mutunci da kima saboda matsayinsu da darajarsu. Amma mu yanzu, a ni sunna ne, shi ma sunna ne, Ahlus sunna ne, sawasiya, duk ɗaya ne. Wallahi ba ɗaya ba ne. Duk wanda ya ce ma ɗaya ne, wallahi ba ɗaya ba ne. In ko ya ce ma ɗaya ne, to ya gaya maka yatsun hannunka ma duk ɗaya suke. Akwai bambanci. Ka yi mai kyau, a yi maka mai kyau. Wannan kenan. So ya kamata mu sani cewa wannan wani abu ne da Allah ya shar'anta mana mu yi. Masu ilimi, Allah ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Hadisi ya zo riwaya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, hadisin Huwayisa da shi da dan uwansa Abdurrahman, suka je aka kashe ɗaya a ciki a Khaibar. Sun tafi sai suka tarar da ɗaya an kashe shi, sai suka taho Madina don su gaya wa Annabi labari. Kawai ƙaramin cikinsu sai ya miƙe zai fara magana, sai Annabi ya ce kabbir kabbir, ka bar babba ya magana, ka bar babba ya magana. A'a, ashe addinin musulunci ya zo da kula da babba. A gidanku komun kuɗinka, in akwai babban yayanka, komun wadatarka, bai kamata ka riƙe siyarin gidan komai kai kake yanke hukunci ba saboda kana da kuɗi. A gidanku komun malantarka, duk ilimin da Allah ya baka, suna baka girma, tunda akwai babban yayanka wanda ya riga ka zuwa duniya, ya kamata ka girmama shi, ka rinka ce masa yayawa ne, a kira shi a nemi shawararsa. Amma a daina zuwa ana yanke hukunci a gida saboda wani kawai bai da kuɗi kawai, ko shawararsa ba za a nema ba. An bayar da kanwarsa, bai san an bayar da ita ba. Waye bayar? Ai wallahi kaninka ne Alhaji wane ya bayar. Eh, ba za a nemi shawararka saboda baka da kuɗi. Ina kabbir kabbir sunna ce. Annabi ya ce kabbir kabbir, a bar babba yayi, a bar babba yayi. Kai wani gurin wallahi uban ma ba a neman shawararsa, sai dai a yanke. So ya koyan uwana, mu sani lalle cewa Annabi yayi magana a hadisi ingantacce kamar yadda ya bayani. Akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari mun faɗa. Sayyidina Abubakar da Umar an ruwaito cewa suna kai ziyara wa wata mace mai suna Ummu Aiman. Ummu Aimana, mu duba tarihin Ummu Aimana da alakata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maulatu ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maular Annabi ce. Me yasa suke kai mata ziyara? Duba girman Abubakar, duba girman Umar. Suka ce Annabi yana kai mata ziyara, yana girmama ta, mu ma shi yasa muke girmama ta. Yanzu yau dattawa nawa abokanan babanka kake kai musu ziyara bayan babanka ya bar duniya? Ka san su ma? Annabi kuma ya faɗa yana daga cikin sada zumuncin iyaye ko bayan sun mutu, ka ci gaba da zumunci da abokanan babanka. Jama'a, wannan ita ce sunna ɗin fa a aikace. Magabatanmu na ƙwarai sun yi bayani akan wannan, musamman ɗalibi da yake neman karatu, yake neman ilimi. An ce ba zai taɓa amfanuwa da malaminsa bai ci albarkacin iliminsa hatta yuhibbahu, sai ya so malaminsa, wa yahtarimahu, ya girmama su, ya girmama shi, ya mutunta shi. Dole a ranka ka ji kana son sa, kana girmama shi. To shine idan ya faɗa, Allah zai yi albarka cikin abin da ya faɗa, ka ci gaba da amfanuwa da shi. Amma in ba haka ba, zai yi ta faɗan yana bayani, kai kuma a haramta maka fa'idantuwa da ilimin da ya kawo. Wataƙila akwai kalmar da in kai aiki da ita za ka samu rahamar Ubangiji, ka samu shiga gidan aljanna. Malaman tarbiyya suna cewa a duk duniya babu mutumin da yake so na ƙasa da shi ya yi sama da shi, ya zama ya fi shi irin mutum biyu. Na farko suka ce malamin makaranta ko malami mai karantarwa. Kullum malami yana karantar da ɗalibansa, malamin Allah so yake ɗalibin ya yi ilimi, ya yi karatu, ya fi shi. Abin da ya tauye shi kuma ɗalibin ya zama ya fi shi, shi yasa ake bashi ingantaccen karatu. Wataƙila karatun da kake ba wa ɗaliban, kai baka samu irin wannan karatun ba, saboda kana so su zama sun fika, ka samu sadaka jariya. Sannan uba, aka ce uba kullum so yake a ga ɗansa ya fi shi, ya fi shi matsayi, ya fi shi ilimi, ya fi shi daraja. Ashe ya kamata a mutunta su. Sayyidina Umar yake cewa ku koyi ilimi, ku koya mutane ilimi, amma ya ce ku koyi nutsuwa da girmama mutane a cikin ilimi, in ji Umar ibn Khattab. Ba garara karatu ba kawai. Allah wadaran karatun da aka tara shi ba san girman na gaba ba.
Ba amfanin ilimi ka haddace Qur'ani amma baka da daraja. Ka san hadisan manzon Allah amma baka ganin girman na gaba da kai. Musamman yanzu halin da ake ciki, ɗalibi yana ƙarƙashin malamin sa yana karantar da shi, taryam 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 taryam, ya kai shi ma ya yi ƙarfinsa. To a lokacin kuma zai fara faɗa da malamin, a lokacin kuma zai fara yaƙar malamin, a lokacin zai fara rugurguje malamin. Haka ake yi yanzu. Sammin kalbaka ya'kulak, ba wa karenka abinci ya ci ya ƙoshi ya yi ƙiba, sannan ya zo ya cinye ka. Mu gyara, ba daidai ba ne, kuskure ne. So ya ku yan uwana musulmi, mu sani cewa mutunta juna, girmama na gaba, wani abu ne da shari'a ta zo da shi. Da Abubakar da Umar da sauran sahabbai suna girmama junansu, kuma sun aikata a aikace an gani. Ya zo a hadisi ingantacce, manzon Allah wata rana ya shigo bayi da lafiya, Sayyidina Abubakar yana limanci. Manzon Allah ya shigo masallacin, wallahi Abubakar yana sallah, kawai sai ya yo baya a cikin sallah fa. Annabi yana yi wa Abubakar nuni, tsaya tsaya, ci gaba da sallah, ni zan bi ka. Amma Abubakar ya ki. Dole annabi ya zo yana yin sallar a zaune haka, yana yin kabbara ba a ji, Abubakar yake daga sauti. Bayan an yi da sallah, manzo Allah ya ce da shi, ya kai sai na Abubakar, yaya aka yi na ce maka ka tsaya ka ci gaba, baka ci gaba ba? Ya ce ina wane ɗan gidan Abu Quhafa ya wuce gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin wata rana ana ba da labari ya je zai muhadara a wani masallaci na Sheikh bin Baz. Dukkan su malamai ne, amma bin Baz babban malami ne, yana gaba da shi, mufti diyar Saudiya. Wallahi da ya je aka sa masa muhadara a masallacin, sai ga Sheikh bin Baz ya riga kowa zuwa, yana zaune a majalisin. Ɗalibinsa ne zai yi karatun. Da Sheikh Usaimin ya zo an gabatar za a yi muhadara, ya zauna ya ƙi ya tashi. Aka yi, aka yi, aka yi, ya ce ba zan iya magana a gaban malamina ba. Wannan su ne Ahlus sunnan duniya, su ne malaman duniya. Da ƙyar sai da malamin ya ce, to yanzu ni ina baka umarni ka yi karatun. Ya tashi yana magana, muryarsa tana rawa kamar ba Usaimin ba. Da ƙyar ya gama muhadara. Bayan an gama aka kawo fatawowi da tambayoyi. Ya ce shi bai zai iya ba da fatawa a gaban malaminsa ba. Shek ya ce amsa, ya ce ba zan iya amsawa ba. Ya ce to na baka umarni ka amsa. Haka ya zo yana amsa tambayoyin da ya zo, duk abin da ya zo ya ba da fatawa sai ce amma akwai maganganun malamai da yawa wadda ya fi ƙarfi na, ba zan iya bayani ba akai. Haka ya amsa tambayoyin a gurguje, yana cikin karkarwa. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin magabata dangane da wani ya girmama wani. In ka zo ɗauko tarihinsu, yaya 'ya'ya suke bin iyayensu, yaya ƙanne suke bin yayyensu, yaya kaza, za ga abun ya sha bamban da rayuwar da muke ciki. So a taƙaice, ya ku yan uwana musulmi, kowa ya girmama ɗan uwansa. Iyaye, ku yi wa 'ya'yanku tarbiyya. 'Ya'ya mata, ku mutunta iyayenku mata, ku mutunta iyayenku maza. Samari, ku girmama dattawa. Kowa ya girmama kowa. A wuraren zaman mu a ga alamar girmama juna. Wannan shine za mu zauna lafiya, mu mutunta juna, kuma mu ma bayan mun gama, na ƙasa da su, na ƙasa da mu su girmama mu. Allahumma izil islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.